Insha Allah ganin na babu wahala, aini almajiri ne, gardi ne, so ba wani abu ne mai wahala ba, kowa ya zo nan yana gani na insha Allah ta'ala. Ni da ban gani na bai da wahala, sai dai in baka je inda nake ba ko baka san hanyar da ake iya gani na ba, amma in ka santa wallahi bai da wahala kwata kwata.
Za a ganka ba.
Ba na kulla ƙofa ga kowa da ke son gani na. Haka yanayin rayuwa ta yake, sai dai in baka san hanyar da zaka bi ka ganni ba. Hanya mafi sauƙi, ka duba jama'ar da kake ganin su tare da ni kullum. So ko ka tuka sai ka ce da Allah ina son ganin wani, in ka gaya ɗayan su to shi zai kawo ka. Amma in ka tunkaran mai iya wa 'yan agaji su ce a dakata saboda harka ta tsaro. Yawwa, so kullum zaka ga mutum ka nemi hanya wannan, ko a waya ne duba na kusa da ni ka yi magana da shi. Kuma kullum ko su suka yi kuskure, mutum ɗaya ne gaina suka hana, ina musu faɗa. Ni kowa nawa ne. Na'am, insha Allah.
Wato shi mutumin kirki kullum ƙoƙari kake yi ka kwaikwaye shi, ka yi kamar shi, ba ka zauna kuma idan ka ga wanda ya fi ka dama-dama ka dinga lalleƙawa, to ta ina za a sami 'yar matsala da za a soke shi da ita. Abin da aka koya mana kenan a matsayin shine addini a wajenmu. Ka lura da kyau ka gani, za ga mutane wai neman wanda ya ɗan fi su ɗan dama-dama suke yi, su ɗan nemo ina ne za a samu cikas a ce bai cika ba. Wannan shine matsalar. In another narration, Anas said, "I love the Messenger of Allah, Abu Bakr and Umar, and I hope that Allah will resurrect me with them, even though I did not perform actions similar to theirs." For us to attain the moral quality, we need to always be with the truthful. Wato, a wani hadisi, wata riwaya, Anas ɗan Malik ne ya ce, "Ina ƙaunar manzon Allah, sallallahu alaihi wa sallama, da Abubakar da Umar, kuma ina fatan Allah ya tada ni tare da su, ko da ike ban yi abin da yake irin nasu ba." Anas ɗan Malik, sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, yana daga cikin malamai cikin sahabbai, masana hadisi waɗanda suka rawaito hadisan manzo sallallahu alaihi sallama. Ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi sallama hidima tsawon shekara 10. In dai yana nan, annabi bai ɗaukan wani abu. In zai ɗau buta sai wuf ya ɗaukan masa, in zai ɗau wani abu sai wuf ya ɗaukan masa, yana masa hidima. Amma ya ce shekara 10 nan ban taɓa kiyaye ranar da ya ce, "Kai Anas, me yasa baka aikata kaza ba?" Ban taɓa kiyaye ranar da ya ce, "Anas, me yasa ka yi kaza ba?" Wannan za ka iya kallon shi ta ɓangarori biyu, ta kirkin Anas ko kuma ta haƙurin manzo sallallahu alaihi wa sallama. Ko yaron mai biyayya ne ta yadda bai taɓa yin abin da za a ce me yasa ka yi ba, bai taɓa ƙin yin abin da aka sa shi ba. Za ka iya kallon shi ta haka, kuma za ka iya kallon shi ta cikar haƙurin manzo sallallahu alaihi wa sallama. Yaron ya yi rashin ji amma bai ce masa dan me kai ba. To wanne za mu ɗauka?
Duka biyu.
Na manzo sallallahu alaihi wa sallama za mu ɗauka, saboda me? Akwai hadisi da ya nuna Anas ya yi ba daidai ba. Wato wata rana manzo Allah sallallahu alaihi sallama ya kira shi ya ce, "Anas, yi sauri je kaka min kaza." Anas da ya kama hanya ya sha kwana sai ya ga yara 'yan uwansa. Sai kawai ya shiga cikin yara, sai aka shiga aka ci gaba da yin wasa. Manzo Allah sallallahu alaihi sallama ya jira ya jira har ya ƙosa, ya ga cewa bari ya bi sawu. Da ya bi sawu yana shan kwana sai ya samu Anas cikin yara yana wasa. To yanzu mu tsaya nan.
Mi tambaya.
Ɗauka zaɓen da za a yi nan gaba, a halin da Arewa take ciki, a halin da Arewa take ciki, zaɓen da za a yi a 2027, ka ɗauka zaɓe ne da kake jiran a baka mashin ko mota ko a baka kuɗi ko a baka sabulu ko omo. Wallahi ka cuci kanka, ka zalunci kanka, ka zalunci 'ya'yanka. Kuma ai na gaya muku wancan karon, na ce wallahi kai in baka gane ba, mu mun gane maka. In ma baka gane ba, wallahi nadamar da mutane da su yi suka yi zaɓen tumun dare a wa'annan lokaci da zai zo, na rantse da Allah duka al'ummar mun zan sori. Kaga da yadda fitintinu suke sanda ta ko ta ina.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Saboda ku tsaya ku yi lissafi makanku. Ko wanka ne ya tsaya takara, kai wankan ai ka san shi. In bai dace ba ka yi watsi da shi. In bai dace ba ka yi watsi da shi. In bai cancanta ba ka yi watsi da shi. Wallahi ina gaya muku, wannan zaɓe da za a yi mai zuwa, wallahi ku cire komai a ranku, ku yi zaɓen da za ku samar ma kanku mafita. Suna nan yanzu sto sto ana ta tara mashina, ana ta tara taliya. Da gaske ne, ana ta tara taliya. Saboda haka ba ruwanka da mutum daga wace jam'iyya ya fito, kawai zai iya sadaukarwa akan mutanensa. Za a iya buɗe mishi ido akan mutanensa, ya gwammaci ya rasa ransa akan ya ba da ƙofa akan mutanensa, ya gwammaci ya rasa ransa akan ya ba da dama a cutar mai da mutanensa. Kuma duk mutanen ƙwarai da ya kamata nan mutane sun sani. Mutanenmu ne fa za a zo lokacin zaɓe, Alhaji Ibrahim, ka ji wani cewa wani ya fi dacewa amma bayi da kuɗi. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk jihohinmu haka ne. Shi yasa su in da su shigo sai sun tara kuɗi. Keke da keke za ka ji mutum na cewa ga wadda ya dace amma ba zai ci ba. Me yasa ba zai ci ba? Saboda bayi da kuɗi. To ba zai ci ba, ba ku ba ne za ku zaɓe shi, mala'iku ne za su zo su zaɓe shi? To in dai wannan lissafin har yanzu kuke yi, in dai wannan lissafin har yanzu kuke yi, wallahi da ku yaba ma aya zaƙinta, wallahi. Saboda haka kowane mutumin banza ku yi waje da shi. Ku tsaya ku duba nagartattu, ku duba nagartattu waɗanda su ne suka dace su mulke ku, masu kishinku, masu tausayinku. Ba wata al'umma da bata san jama'ar ta ba. Kowace anguwa ko kansila ne, mutanen anguwan sun san wane zai iya riƙe su, sun san wane ba zai iya riƙe su. Saboda ka in kana sauraron su zo su baka abin hannunsu, wallahi ka yi kuskure, wallahi ka yi kuskure. Allah ya samu dace. In hiya.